Kafin mu ci gaba, 'yan uwa, babban abin da za mu daɗa mai da hankalinmu a kansa shi gashi ana ta karatuttuka, musamman irin wannan lokacin Allah ya kawo mu, za a yi ta karatun Alƙur'ani, a yi ta tafsiri. Wasu guraren kaji ana ta karatun ashafa, ana ta faɗan sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To babban abin da ake buƙata a cikin waɗannan karatuttuka wato shine a ga abin ya tasiri a cikin zuciyarmu da kuma ayyukanmu. Kada mu zamo sai dai mu zo mu ta yin karatu, mu ta yin karatu, amma kuma ba ga aiki a tare da mu ba. Wannan sai zamo maimakon ya zama hujja a tare da mu, sai zama hujja a kanmu. Muna roƙon Ubangiji ya tsare mu. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'udin yake faɗa wanda daga cikin almajiransa, kamar yadda ya kawo shi a cikin Muwadda, yake cewa innaka fi zamani kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu. Yace kai kana cikin wani zamani a yanzu, karnin sahabbai, wato wanda suke da fahamu a cikin kitabun lahi, wa'annan suna da yawa, amma ƙurra'un ba su da yawa. Yace a cikin wannan zamanin tuhfazu fihi, amma sun fi ma'ana sun fi bawa. Wani zamani zai zo wanda shi to qalilin fuqaha'uhu kasirun qurra'uhu. Shi kuma wannan zamanin da zai zo, ya ce qurra'u za su yawa, malamai kenan, malamai za su yawa, amma waɗanda suke to kaga yanzu kenan za ka ji yanzu in aka ce ka lissafa inda ake karatuttuka, ba za ka iya lissafa ba. Amma yaya abin yana tasiri a cikin aikinmu, abin yana tasiri a cikin zuciyarmu? To nan abin yake. Shi sa lallai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a gabanmu, mu kula da janabi na Sayyidina Rasulullahi, mu kula da aiki.